Shine a shekarun baya mu kaɗai muke da'awar, mun yi baƙin jini, an cutar da mu, an ƙi jinin mu, an tayar da yara ba sa ƙaunan mu akan wannan da'awar. Muka turje, Allah ya taimake mu. Yanzu kuma sai zama da'awar ta yi farin jini, da'awar ta yi kwarjini. To waɗancan kuma da suka yi ta zagin mu, suka yi ta tsine mana a baya, yanzu kuma sai suna saɗaɗowa, muna jin su suna hawa kan mimbarai cewa su ma suna wa'azi ne na salafiya. Matsalar ita ce, as-su'al alladhi yatrahu nafsuhu: ko sun koyi da'awar salafiya, ko sun iya ta? To wannan shine sabon aiki kuma da za a shigo. Kaga abin da zai faru hakika shine abin da Professor Wahabatu Zuhaili ya yi a nan. Yanzu profesa yana son aƙidar, amma rashin saninta ya sa ya yi ta saba mata. To sai abu na biyu ya faru, shine me? Sai kuma a dawo ana faɗa da mu cewa mu ba mu iya da'awar ba. Wannan shine abin da su Muhammad Yusuf 'yan Boko Haram suka yi mana. Da farko su Muhammad Yusuf 'yan Shi'a ne. A daidai lokacin da da'awa ta sunna ta ƙarfi, sai suka bar Shi'a, suka rabu da Zakzaky, sai kuma sai suka dawo sai suka ce sun zama ahli sunna. Ni da ke maganan nan, na sha zaunar da Muhammad Yusuf a munasabat da dama, ina ce mishi, amma fa ita da'awar ahli sunna ta sha bamban da da'awar Shi'a. Ita da'awar Shi'a, in dai ka iya zafin kai, ka iya turanci, ka iya kallon tashoshin talabijin da karanta jaridu, to za ka zama babban masani a cikin su, kai ta maganganu kamar abin da ya mai da Zakzaky din. To amma da'awar ahli sunna ita karatu ce, kuma karatun sai ka yi a littafi. Na faɗa mishi wannan magana ba ɗaya ba biyu ba uku ba. Sai wata munasaba ta sa wata rana ina wa'azi a nan masallacin Indimi, sai na faɗi magana ƙarara, amma ba wai nasiha ce gare shi ba shi kaɗai, nasiha ce gare su gaba ɗaya. Na gan ku matasa kuna da son addini, kuna da son sunna, da yawancin ku kun bar Shi'a, kun bar sakarci, kun da da'awa ahlus sunna. Amma ita fa da'awa ahlus sunna sai an yi karatu, kuma sai an karantar, kuma karatun ana yi a wurin malamai ne. To shikenan, na bar Maiduguri ba da daɗewa ba, wannan magana sai ta yi tasiri a cikin suka je suka samu Muhammad Yusuf kawai. Shikenan sai ya ce a nemo mishi karatuttuka na karatun Bukhari, zai ji yadda nake yi kuma zai sanya musu karatun. To ya nemo karatuttukan ya fara ji. Da ya fara ji, da ya zo nashi karatun, sai ga abin ya tifke mishi. Sai bugawa Aminu Daurawa waya cewa don Allah Aminu Daurawa ya taimake shi, zai rinka zuwa yana koya mai karatun Bukhari, shi kuma yana zuwa yana ainihin karantarwa. Wannan shine Hausa ke cewa haɗi ka furzar. Wato yanzu yanzu ka haɗiya kuma sai ka furzar yanzu nan. Haɗiyi ka furzar. Irin wannan karatun shine malaman tsoro in gaji sun ce ai ɗan haɗiyi ka furzar ne, yanzu je koyo kuma shi ma yanzu zai koyar. Duka duka zuwan shi wurin Aminu Daurawa so biyu ne zuwa so uku, sai ya zama karatun ba zai yi ba. Don haka sai ya aje wannan karatun, sai ya zama ya fi mishi sauƙi ya yi tafsiri. Kamar yadda za ka ga da yawancin malamai yanzu ya fi musu sauƙi su yi tafsiri, don shi ma tafsirin ba a bisa hasken ilimi ne za su yi ba. Za su yi tafsiri ne kawai suna fassarawa da Hausa da ra'ayoyinsu da larabcin kansu. Amma in tafsiri ne as-salafi, tafsirul Qur'ani bil Qur'an, tafsirul Qur'ani bis sunna as-sahiha, tafsirul Qur'ani bil athari as-salafiyyati as-sahiha, tafsirul Qur'ani bin nazara ila al-lugha al-arabiyya, wannan tafsirin shi ma ba mai sauƙi ba ne. Amma in irin wannan tafsiri ne kawai da za a zo kai ta faɗin ra'ayinka, to wannan yana da sauƙi. Don haka sai ya dawo sai ya bige zuwa ga tafsirin ɗin dan ya fi mishi sauƙi. Wannan ya kai shi bayan kwana 2 sai fara da'awar shi ahli sunna ne. Bayan kwana 2 sai shi da sauran abokan tafiya sai suka fara da'awar su 'yan salafiya ne. Kafin a tafi da nisa sai suka dawo sai suka ce su ne ma 'yan salafiya na gaskiya, da Albani da Ja'afar da Muhammad bin Usman ba ma 'yan salafiya ba ne su. To wannan shine abin da yanzu muke tsoro game da 'yan uwanmu, musamman na ɓangarorin ƙungiyar Izala, waɗanda suke cewa yanzu su sun dawo da awar salafiya ma za su. Tambayar ita ce, ko sun koya? Domin dan ka iya wa'azin Izala ko dan ka iya wa'azin Brother, ba za ka iya da'awar salafiya ba sai ka je ka koya. To in baka koya ba kuma, abin da zai faru shine za ka dawo waɗanda ka samu a cikin da'awar za ka ce ba su iya ba.